Hawan ƙawara da taƙama da ana da ƙarfi, ana da jami'an tsaro, a tilasta wa al'umma wani abu da ƙarfi da taƙama da ana da jami'an tsaro. To kaga dai mafi raunin al'umma an masu, Fulani, ga yanda ta ƙare. Ko mun ga waɗanda ake kira Boko Haram, masu rauni an yi masu, ga yanda ta ƙare. Mafi ƙarancin abin da zaka ce ya faru shine an rasa rayukan da da za a iya kiyaye su. Dubban rayuka na jami'an tsaron ƙasa sun salwanta, dubban biliyoyin daloli sun salwanta, wanda da an sa su cikin kula da tattalin arzikin ƙasa, da Allah kaɗai ya san nuhudin da tattalin arzikin nan zai yi. Dubban rayuka na innocent, na wato talakawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba, sun salwanta. To duka waɗannan abubuwan fitina ne, kuma man Allah subhanahu wataala ya gaya mana: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Wallahi a fitina a bar tsoro ce, kuma hadisi ya ce mana bacci take yi, Allah ya la'anci mai tada ta. Saboda haka lallai a ƴan uwa, mu guji wato masu amfani da damansu da isansu da mulkinsu da ƙarfinsu.